Warahmatullahi ta'ala barakatuh. So insha Allah, kamar yadda na faɗa, za mu ci gaba da karatunmu akan abin da ya shafi zakulo token a cikin Dex Screener. Kamar yadda na sha faɗa muku, akwai website daban-daban wanda ake bi ake kwakulo token masu kyau a cikinsa. Cikin su akwai irin su Aave.ai, irin su Dex Screener, yau kuma gama a cikin Unicrypt. So insha Allah wannan shine bidiyo na biyu da zamu yi akan Unicrypt. Wanda bai ga bidiyon na farko ba, ka koma cikin YouTube kai searching din wannan channel din namu. Insha Allah idan kai searching nata, zaka kalli ainihin wancan bidiyon da nake magana. Kun gane ai? So ga sunan token, ga sunan YouTube ɗin nan da ya fito, za ka yi searching. So bayan ka yi searching, za ka samu YouTube din mu haka, sai ka taba kan tambarin. Bayan ka taba kan logon ta, za ta kawo ka nan gurin, sai ka zo sai ka taba gurin videos ɗin nan. Bayan ka taba gurin videos, za ka kalli bidiyon. Na ganin gashi nan a ƙasa wannan. Ok, ƙaran bidiyon za ku kalli 9 days da ɗora shi. So wani shine bidiyo na farko akan Unicrypt. So akwai bangarori daban-daban, website website ko ce launchpad launchpad daban-daban wanda ake samu manya-manyan token na crypto a kansu, wanda kuma da yawan crypto sun biyo ta kansu. Misali, akwai irin su PinkSale, akwai su ICO Drops da sauransu. Duk na nuna muku misali irin su coin ranking, CoinGecko, duk na nuna muku irin inda ake tracking din sabbin token a cikin, I think. So kamar yau yadda muka fara kan Unicrypt, so yau ma still kar ku manta cikin Chrome browser nake shiga. Na shiga cikin Chrome browser na, sai ni searching din wannan website din da nake so na shiga ciki. So kamar yadda na faɗa, idan mutum yana neman link din irin wayan website din, ka kula lokacin da nake rubutawa, wannan sunan da na rubuta, kai ma shi zaka rubuta akan browser ka, sai kai searching. Idan ka duba, gashi na unicrypt.network. So idan kai searching, za ta buɗe maka kamar haka. Bayan ta buɗe, za ka danna go to app nan. Idan ka danna go to app, ta buɗe maka. Wannan ina muku bayani ne akan strategy na nemo project masu kyau akan Unicrypt, wanda kamar yadda na gaya muku, akwai project guda ɗaya wanda na ce za ku iya siyan shi ma ku holding kwanaki a wancan bidiyon. Ina ga mai suna Cdoge, shi ma kuma anan na same shi, wanda kuma na gaya muku anan na taɓa tsintar coin ɗin waje. Kuma idan ka zo, za ka shiga kan browser ne. So idan ka zo ne, shine dashboard ɗinta. Na farko tana da launchpad ne, kamar yadda na faɗa muku. Tana da upcoming pre-sale, wanda in ka shiga za ka kalli project project wanda suke upcoming, za a fara pre-sale ɗinsu zuwa wani lokaci. Nan kuma live, wayanda ake yanzu. Nan kuma success, wanda suka gama. Failing kuma wayanda suka canceling din pre-sale ɗinsu. So mu nan ba gurin bincika pre-sale muka zo ba, mun zo bincika existing tokens da suke kasuwa ne ta hanyar gane locking liquidity ɗinsu, wanda ta nan za mu bibiyi project. Idan muka ga yayin locking din liquidity shi for a long term, sai mu bibiye shi don mu ɗan ƙara gane kyan project din. So shine nace idan ka zo ka, idan akan Ethereum kake neman project din, sai ka bar wannan swapper akan Uniswap V2 din. Idan kuma kana neman na BSC ne, to sai ka taɓa kan wannan Uniswap din, sai ta buɗo maka swappers swappers na kan network daban-daban. Idan akan Arbitrum ne ko Polygon, duk gashi nan za ka iya bincikawa da kanka. So amma yanzu za mu bincika akan BSC ne. To BSC akwai PancakeSwap V1, akwai V2. So gaskiya zan fi baka shawara ka dinga bincika V2, saboda mafi yawa project ko a V1 aka yi launching, za ka suna migration suna kuma V2. So bayan ka ɗora platform ɗin akan PancakeSwap, sai ka zo nan gurin, bari ya gama searching ɗin nan. Ok, idan ya gama searching ɗin nan, zai dawo da kai ne ya ɗora ka akan launchpad ɗin nan. To za ka mai da shi kan lock liquidity ne. Idan muka dawo da shi kan lock liquidity, za mu zo daga nan, za ku kalli project da aka yi wa locking liquidity. So nan gurin abin da yake nuna maka shine project din da aka yi wa locking liquidity na farko akan BSC a yanzu baya Floki, za mu iya cewa baya Floki. Na biyu shine sai USDT, sai kuma irin su SafeMoon. Oh, na ganin kamar SafeMoon ne wannan. So ga sunan dai kace-kace haka masu manyan locking liquidity dai wanda aka yi locking din su kuɗi mai yawa. So wannan kaga dala 800,000 da wani abu ne in 7 months. Ga sunan token din wai OPC. So ga su Milo Inuma Milo, an yi locking liquidity nashi for 67 years, 827k. So kamar yadda na sha faɗa, nan gurin mutum zai zo ya latsa, wanda idan ka latsa gurin zai nuna maka category din su kansu tsarin. Akwai latest pair, wato sabon liquidity lock da aka yi a yanzu, latest pair, sabon liquidity lock. Sannan kuma ga liquidity, Sai kuma ga new lock. So shine ce ka dinga danna nan gurin inda zai nuna maka sabon locking. Yawwa, ba sa can gurin liquidity din, coin da aka sa liquidity zai nuna maka ba tare da ko da an yi locking ko ba a yi locking ba. Nan kuma new lock nan shine coin din da aka yi locking liquidity din su. Idan muka duba yanzu ga wani project din azzalumai kenan, za ku ga wai an yi locking din liquidity din shi for a 6 month, kuma dala 57 ce ma. So na biyu ne, idan ku duba za ku kalli dala 126 ya yi locking wai for a 100 years. Kaga azzalumai. So abinda zaka duba a nan, ba ma sai an gaya maka ba, dan yayi locking din dala 120 a shekara 100, ya launch coin, ya yi scamming din mutane dala dubunnai. So kaga wannan ba wani abu bane. Da face ma wannan, in ka kula, in ka duba, zaka iya samu an yi ma ci kasuwar an gama. Inda za mu buɗe shi yanzu mu taɓa kan shi da mu kalli chart ɗin shi, zaka ga cewa maybe an gama ruging ɗin kasuwar coin ɗin, an ci kasuwar, an gama yi wa mutane aski, an sauka. So idan muka ɗan jira ta buɗe mana wani ta ko. So ga time frame namu ta, ok, kun gani. So ga time frame namu a 30 minutes, ga just one single candle daga launching. Ka gani, in ƙaramin candle kawai ya fita, aka je aka dawo aka yi locking abin din mutane. So ta iya yiwuwa wannan liquidity an sa mishi dala 1,000 ne, so iya 126 ɗin aka yi locking. So bayan an yi locking kuma mutane sun shiga, sai a cire wancan liquidity mafi yawan. So abin da ya rage shine zai zama ya riƙe wannan coin din. So idan muka yi kasa, ga wani coin an yi locking din 11K, amma an yi locking din 98% zuwa shekara ɗaya, wanda da ƙasa ga wani ma kusan dala 21,000 aka yi locking kuma na shekara ɗaya, shi ma kuma sabon locking ne. Kar ku manta a new lock muke. So za mu dan gwada bincika wannan dala 21,000 is not play. So bari mu dan buɗe chart ɗin shi kafin mu je zuwa gaba. Okay. So gaskiya wannan chart ɗin, ko ba a ce mun komai ba, wannan chart ɗin yana nuna mun tamkar wannan project ɗin honeypot ne. Idan na ce honeypot, na san kun san me nake nufi. Project ɗin da ba a sayuwa, in ka siya ba za ka iya siyarwa ba. Wannan shine zahiri abu na chart ɗin ne ya nuna mana. Dan idan ka zo ka kalli project a haka, definitely gaskiyar magana babu masu siyarwa. Kawai duk wanda ya siya bai isa ya siyar ba ne. That's mean honeypot ne. Idan ku da za mu tsawaita bincike, za ku ga abin da nake faɗa, wanda da ne na muku bayani. So amma dai at least bari mu dan gwada bincikawa ku gani, za ku ga abin da nake faɗa. Honeypot ne, ba zai yi ka siyar ba, sai dai ka siya. Idan muka taɓa nan, zai kai mu kan DEXTools ko za mu kalli project ɗin akan DEXTools. So idan kuka duba, ga project ɗin muna akan DEXTools, ta ce yana 21K liquidity, market cap 66K. So abinda za mu fara duba a nan, bari mu ɗan yi scrolling zuwa ƙasa mu duba order book. Order book ita za ta gaya mana akwai sellers ko babu sellers. Idan da sellers, masu waye sellers ɗin? Ya kamata mu attention. So idan ku duba nan gurin, duka buyer ne kawai, buy, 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 buy ne kawai, siya ake. To ya kamata a ce mun ga masu siyarwa. Ok, so ga masu siyarwa har mutum uku a jere, ga masu siya mutum biyu, ga wasu masu siyarwa mutum uku a jere. To yanzu a nan gurin gashi an nuna maka ana siyarwa, amma kuma ta iya yiwa honeypot ne. Ta ina za ka gane haka? A nan ɗin ba sai ka ji ko ina ba. Na bari fahimtar da ku order book nan abin da yake nufi daga saman nan. Daga saman nan yana nuna maka abin da aka yi ne a transaction. Kaga wannan buy ne. Nan gurin yana nuna maka price. So wannan shine price ɗin coin ɗin in dollar, kun gane ai. Idan muka yi gefe nan, total shine abin da aka sa wa coin. Wannan dala ɗaya da ɗari da point four ya sa, wannan dala 7, wannan dala 30, wannan dala 28, wannan dala 28, wannan dala 24. So gashi na hadda mai dala 169, ga mai dala 345 ma. Duk gashi nan mutane sun sassa kuɗi mai yawa, kaga wani har dala 500 ya sa ya siya. So idan muka jawo gefen nan kuma, ga BNB price ɗin coin ɗin, wato farashinsa a BNB. Idan muka zo nan kuma, amount ɗin coin ɗin da suke karɓa ne. Wannan gashi na ya sai miliyan guda miliyan 439. Idan muka sake jawa nan gurin, worth of BNB ɗin da suka siya ne. Wannan ya sa 0.1 BNB, 0.08 BNB, wannan kuma ya sa 0.48 BNB, wannan ya sa 0.5 BNB, wannan ya sa 0.98 BNB, kusan BNB guda ya siya. So idan muka zo a nan gurin, ga wani ya sa 1.44 BNB ma. So idan muka zo a nan gurin, sai mu duba wallet ɗin masu siyan nan iri ɗaya ne.
Sannan mu duba wallet ɗin masu sayarwa. Idan ka zo nan gurin, abin da yake ne yake nuna maka wallet address ɗin da suka sayi wannan token ɗin ne. To yanzu wayannan wallet address na buy ɗin nan, idan muka duba a nan gurin dai, nan gurin kusan za mu iya cewa wallet ɗaya ce mai 27 DO ɗin nan, kun ganta? Amma daga ita za ga duk sauran nan wallet daban-daban ne. To mu zo kan wallet da suka yi selling, ga suna, ga wallet da aka ce an yi selling da ita. Idan muka duba za ku ga wallet ɗaya ce, kun gani, 9E45, 9E45 ta yi selling har uku ita kaɗai. Sannan idan muka sake saukowa, wannan wanda ake selling da ita, ita ma za ku ga cewa F41A, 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 duka wannan wallet ɗaya ce ta yi wannan selling ɗin. Idan muka sake scrolling za ku gani. Sannan ku duba buy fa, different wallet ne mutane suke siya. Kun gani, kun gani, buyers different wallet. So amma sellers kuma sai ka kalli wallet ɗaya ce za ta yi wani selling na wani amount da take so. Kun ga yanzu wannan ba sai an gaya maka ba, buɗe su ake yi a yi selling ɗin da su. Kun gani, wannan wallet ɗaya ce ta yi selling biyu. Yanzu kaga idan ka zo da mentalitin cewa bari ka duba order book don ka ga ana siya ko ba ana sayarwa, to yanzu zaka ga cewa yes, ga nan sellers, amma rashin zuwa ka bincika wallet address ɗin da take selling ɗin zai sa ka faɗa hannun honeypot token scammers. Yanzu wannan ba sai an gaya maka ba, wallet ɗaya ne gashi nan suke ta yi. Wani sa'in ma ga sun sayar kaɗan, wani sa'in su sayar da mai yawa. To ba za su yadda ma su sayar da mai yawa yadda zai dawo da project ɗin baya ba. Haka suke irin wannan selling ɗin. So kai dai zaka zo ga order book akwai selling, amma da ka zo nan gurin yanzu ba sai na ƙara maka bayanin cewa waɗannan. To ƙarshen ta da yanzu abin da nake son tabbatar muku, inda za mu je duba security issues nan, sai mun samu whitelist function a buɗe akan wannan smart contract ɗin, domin shi yake ba su daman su buɗe wa waɗansu wallet ɗinsu su dinga selling da ita, ya dinga nunawa a order book cewa ana selling. So idan muka yi ƙasa, gashi nan, kun gani, kun ga wannan duka wallet ɗaya ce. So gashi nan, idan ka zo nan za ka yi ta buɗewa sauran wallet ɗin ka gani. To amma yanzu bari mu duba contract address, smart contract ɗin coin ɗin don mu tabbatar da wannan. Kun gani, yanzu wannan ka duba dai ta ce is not honeypot. So shi sa bana a considering da wannan security checkers ɗin, is not proxy. Kaga task modifiable a buɗe. So wannan duk ba yau ga token sniper, za ka iya bi ta nan ka je kan token sniper wanda za ta leading ɗinka ka tafi kan GeckoTerminal ka duba irin su d.fi da su irin Go Plus da sauransu. Ok, so ga ma a token sniper ta bashi score ɗin 75%. Ba ruwana da score ɗin da kuka bashi, ba ruwana. 99 in unique reps until February 2025. That's 307 days liquidity lock. Wannan ba mu da matsala da shi. Liquid smart contract za mu je mu duba. So idan muka zo za mu shiga GeckoTerminal na ta tsakiya, wanda a ciki za mu samu scanner da muka yadda da ita na d.fi da kuma abin da ya shafi yanzu gaci za mu taɓa security. Muka taɓa security, muka yi ƙasa, ganan Go Plus abin da ta ce. So Go Plus ta ce na da issue guda biyu. So yanzu bari mu buɗe mu ga Go Plus wani irin issue suke detecting akan wannan smart contract ɗin. So bari mu gani. Ok, external call, sai mai kuma whitelist. Ok, fine. So kun gana gaya muku wayannan wallet ɗin da suke buɗewa wallet ne na devs. Dev ɗin wallet ɗin su ne suke bar su su yi wannan siya da siyarwan, ko kuma suke selling saboda su nuna wa order book cewa ana selling, amma ƙarya ne. In ka sai token nan baka saka sayar da shi ba. Wannan shine gaskiyar magana, domin chart ɗin shi kaɗai ya nuna mana tun farko na gaya muku. Sannan ina cikin bincike lokacin da na kalli wannan detecting ɗin da na kalli wallet ɗin nan suna yi, na san za a samu whitelist function a kai. Da in ba whitelist za ka kalli seller ɗin ma ba za ka kalla ba a kai. Da haka yanzu bari mu buɗe ita wannan d.fi ɗin, ita ma mu kalli mai taimaka detection a kai. Bari mu rufe wannan. Yawwa, so ga abuna. Okay, blocking transfer ya canjin wannan mun kalla shi ma sun yi conference to numeric national so division before multiplication. Okay. External call risks, floating pragma, encourage solidarity version. Okay, Missing zero address validation. Okay, so proxy upgradability. Okay, so kaga nan ma ga wani babban issue wanda ya kamata a ce min gudu wa dukkan wani project da yake ɗauke da wannan function din. So na muku dai wannan bayanin a bidiyon mu na security issues. So kun ga anan gurin su kuma sun ce wai baya white listing akan shi, wanda kuma gaskiya ba za mu yarda da wannan result din ba. Impossible, impossible, domin wancan abun shi dama ka san menene abu kawai shine da haka duk wata scanner da ka yarda da ita za ta iya yin kuskure, za su iya baka wrong info. Su kansu kuma suna faɗa, suna ba da wrong info. Haka wannan bayan da za a yi ga Go Plus dai sun ce yana da whitelist, so amma ga shi wayannan su sun ce ba shi da whitelist. To idan ka ɗauka cewa d.fi ɗin nan duk abin da baka shi zaka yarda da shi, to in ka je ka sai coin nan zaka gane cewa yana da whitelist ko ba shi da shi. Wanda idan ka san me whitelist ma, tun a can order book ɗin nan ka fahimci akwai whitelist akan token din, fine, kawai ka zaka wuce wajen. Daga gurin ma ba za ka tsawaita bincike akan project din ba, za ka kara ba. Ni dai ina muku ne saboda yi wa bincike, yi wa project kwakwaf, ku kalli ainihin me ke tafiya akan shi. So wannan shine. Kaga yanzu ba za mu kara bata lokacin mu ba. Batun abin da ya shafi Monarch kuma, Monarch, abin da yasa nake yawan zuwa in duba muku liquidity lock din coin, na ga duration din shi akan Monarch, shine na gaya muku cewa Monarch tana supporting abunan kusan security locker kusan guda takwas ne ko nawa. Ma'ana akwai locker locker na wanda ake locking liquidity a kansu, wanda ban shiga na nuna muku don ku dinga zuwa kuna duba liquidity lock na coin a kansu ba. Me yasa? Saboda a yanzu mun samu saukin da irin su Monarch suna tattare maka duk coin da ake locking liquidity shi akan PinkSale. Monarch za ta yi maka tracking din locking liquidity nan ta gaya ma. Duk coin da ake locking din shi akan Unicrypt, Monarch za ta gaya ma. Duk coin da ake locking din shi akan irin su Mudra, Monarch za ta gaya ma. Duk coin da ake locking din su akan irin su Team.Finance, Monarch za ta gaya maka. Shi yasa idan ka zo kanta ma kawai za ka ga kamar wayancan kusan guda takwas din, like kamar ka duba su ne. Idan ba a yi locking akan guda takwas ɗin duka ba, to shine za ka mu ƙara matsawa irin su kan ab.ai ko ka zo irin kan Token Sniper, za ta gaya maka. Ga Token Sniper ma tana faɗan inda ake locking liquidity na coin. So wannan shine. So abin da ya hankali za a dinga bi, wanda Allah da mutum in ya fahimci wannan ilimin sosai, so wataran zai bayar da shi, shi ma zai koyar da shi, domin abu ne da kusan idan baka fahimci wannan ɓangaren ba a crypto, so gaskiya da sauranka a crypto, baka san menene crypto ba ainihin zahirinsa. Saboda wannan shine gurin da ainihin kowane irin tsiya da ka jana kullawa na crypto daga nan aka fara ta. Zaka idan ka zama guru a gun nan, za ka ga duk wani manipulating da ake a exchanger, za ka ga wallahi mai sauƙi ne. Yanzu akwai wani manipulating da masu exchange suke yi ko suka shayi mana a shekarun baya muna sabbin in crypto, sai a ce mana idan za a launch coin akwai FOMO. FOMO ɗin nan, in kai sa aka samu coin a saƙon din farko na launching din shi, zai iya tafiya baka excess da yawa. Muke ta asaran kuɗaɗen mu a gurin, wanda manipulating ne ake na mutane, wanda in Allah da in karatu mai je kan technical analysis da zan muku karatu a kai, za ku ga an launch coin, a ce za a launch coin a $1, amma a saƙon ɗin ƙarshe da za a launch coin, kila ka je ka tama kana jiran shi, ana saƙon yana karewa coin ka kalle shi a kasuwa, sai kalle shi a kusan $4 ko 5, sai ka rasa mai daga shi kai shi wancan abu nan. So duk irin wannan sirrin manipulating din duk za mu nuna muku shi insha Allah, amma sai mun je kan karatun abin da shafi technical analysis. Wannan za mu buɗe exchangeoji muna yin wannan karatun da ku insha Allah. Ok, so gama a Monarch. So kamar da na faɗa, idan ka yi scrolling ka zo ƙasa akan Monarch, idan ka zo nan gurin da take nuna liquidity lock na project, so kamar yadda ce muku, tana tracking na dukkan project da aka yi locking liquidity akan kusan security locker guda takwas, wanda idan ka taɓa wannan alamar question mark din, gashi nan, sorry, bari idan ko duba za ku ga Monarch app, kun gani? So gashi nan, za ku karanta shi a taƙaice, za ku kalli gashi nan: Spin Lock, Steam.Finance, Token Lock, Unicrypt, ZK Rise, duk gashi nan. Kalli tana abu nan BSC Crypt ɗin nan ma duka gashi nan. Gamepad, kaga Gamepad, Mudra, akwai project gurin launching Gamepad na ma launch ce wanda ita ma tana da kamar Unicrypt, kuma ana samun project masu kyau a kanta. So illa iyaka dai ko ban ma karatu akai ba, Na san ka san yadda ake fundamental analysis akan project ko on-chain analysis. Duk inda ka tsinci kanka akan wani project, so za ka iya masa on-chain analysis kuma kai masa fundamental, saboda bidiyo ne da nake ina haɗa muku fundamental da kuma technically ne. So yanzu on-chain analysis ne. So yanzu za mu koma kan Unicrypt, tun da kun ga bidiyon na project ɗin nan, mun gama masa wankan tsarki akan abin da ya shafi on-chain analysis. Gaskiya bai tsallake binciken mu ba, saboda abubuwa da dama sun nuna cewa honeypot ne, sannan kuma da sauransu wasu matsaloli dai da muka gane akan shi. So ga mu nan dai yanzu mun dawo cikin Unicrypt. So idan muka zo, za mu ɗan yi scrolling. Ga wani an kulle 300 and 163K, dala 163. Ga sunan coin ɗin GFI. So for 6 months, ba ni buƙatar project na kalli ana locking 6 months. So na fi so in nema muku project genuine ko guda ɗaya wanda za mu yi tracking fundamental ɗin mu ya nisa akan shi. Ok, 1K for 25 days. So hankali dai nake so mu samu wani project wanda zai kai mu ga har sai mun yi fundamental akan shi. So wannan, so bari mu je next stage. Sai ka ɗan danna wannan arrow ɗin, zai buɗe maka next stage. Ok, so bayan ya buɗe mana, za mu dawo daga farko, shi ma mu dinga scrolling. 9K in a year, 25K in 5 months. So ga sunan dai, a hankali za mu duba. Dala 110,000 in 6 months. So ina so like 100 years, 2K. So kaga yanzu kamar irin wancan 127 dala ɗin nan, tana iya yiwa yanzu wannan project, wannan dalar liquidity da kake gani an yi locking din, ainihi bai fi dala 200 wace da kai wannan 2000 dala ɗin, domin suna yin locking dala 200 a lokacin da suka launch project, sai su sa masa kamar dala 50,000 akan market cap din shi. Kar ku manta, idan an tashi locking liquidity, token flash coin din da yake kan network din shi ne. Gashi nan ai liquidity din gashi nan, Richie Flash BNB, da shi da BNB aka yi locking. Yanzu an sa dala 200 a matsayin liquidity coin din, an ɗebi kamar guda miliyan 2 na coin din, an sa masa price din a dala 200, ta ba shi price. So yanzu a kasuwa duk wanda ya sa dala 200, wannan adadin da a bashi. To da haka idan suka yi launching, kafin ka siya fa da bot za su samu shi wata dala 50,000. Idan suka sa dala 50,000 ɗin, definitely kaga market cap ɗin coin za ta tafi dala 50,000. To yanzu wannan coin ɗin da aka ɗiba guda miliyan 2 aka sa musu liquidity dala 200, idan aka sa dala 50,000 a market cap, ina kake tunanin wannan coin na dala 200, ina kake tunanin zai koma? Kaga idan ya zo 2000 ɗin nan ba wani abu ba ne, that is 10x. So ba wani abu ba ne zai iya zuwa. So sai ka zo ga liquidity 2K, sai ka zata 2K akai locking. So wannan abin yana da matukar muhimmanci, shi sa ina bidiyo mutum ya dinga nutsuwa yana fahimta, don wasu tambayoyin mutum yana fahimtar me nake faɗa ba zai yi ba. So yanzu wannan gashi na an ce an yi locking shi 100 years kuma 2K. So yanzu abin da za mu tabbatar, za mu je mu duba liquidity market cap. Idan har market cap ɗin coin ɗin ta haura dala 10,000 ko kai dala 20,000, daga 15 da sama, to mun riga mun san wannan liquidity ba wai dala 2,000 aka sa ba, kawai abu nan ne tashi yayi. Amma idan muka zo muka samu liquidity market cap din shi a wata dala 4,000 ko dala 6,000, under 10,000 dai, to yes, mun san eh, liquidity nan an yi locking din kuɗi mai yawa. So yanzu bari mu dan duba project nan briefly, ba zan tsawaita ba saboda ina son mu samu project mai kyau wanda za mu dan yi masa fundamental. Ok, bari mu sa shi a babban time frame, like kaman ya dan jima ma, ko da ke mun je next stage ne, next page ne. So gashi nan kwanan shi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. So ya riga ya dan foma already. So kawai dai bari mu dai dan leƙa market cap din briefly don ku dan fahimci wani bayanin da nake. Ok, kun ga market cap din, kun ga market cap din dala 7,000. So da su yi wannan project din, sun yi locking din at least nan 2000 liquidity ko 3000. So sun yi locking din, at least na tabbata sun yi locking din kuɗin da ya kai dala 1,000. Kun gane ai? So wannan shi ne. So yanzu wannan project din ba za mu ma tsawaita bincike akan shi ba, tunda already mun riga mun kalli asirin project din. So yanzu za mu koma mu sake bincika project. So 126K in 6 years. Okay, so ga wani coin na dubawa in 6 years, 126K. So bari mu gwada duba shi. OMP, like Kamar na taɓa duba project ɗin nan, kai mu wuce shi. Na taɓa duba project ɗin nan, kamar market cap ɗin shi ta yi yawa a lokacin da duba, amma bari mu ci gaba dai. Okay, 174K in a year, in a year, in 100 years. Okay, C Dutch ne wannan. An yi locking ɗin dala 300,000 in 100 years. C Dutch ne wannan, mun riga mun wuce wajen shi. 40K in 6 months. So bari dai mu gwada wannan. Na yake? 174 ne ko 174K in a year, na shekara ɗaya. Bari mu duba shi. Bari mu fara duba chart ɗin shi. Bari mu sa shi a daily. Okay, so ga shi nan project ɗin, ba yabo ba fallasa, an dai launching shi ya ɗan sauke wani percentage. So bari mu ɗan tsawaita bincike a kan shi. Asalin project da ake cewa potential project fa, wanda in ka gan shi za ka tsawaita bincike, shine ka duba kaga wayannan sun yi ƙoƙari gaskiya. Dan idan ka duba update, duk wani abu da ake update na social media handle din su, gashi nan sun dora shi akan DEXTools. Ga nan Etherscan, ga website din su, ga Twitter, ga Telegram da sauransu. So ga market cap din shi, kun ga 30 million market cap. So yanzu idan a ce wannan project din, a ce kai catching din shi, a ce a ranar da aka yi wannan locking liquidity, ranar da aka yi launching, yana wata 2 million ko 3 million, kila ma yana wasu dubu ɗarurruka haka. To a daidai lokacin da a ce ka zo ka samu sun yi wannan update din, so abinda za ka yi bincike a nan, yanzu za mu fara binciken ma community din project din. Kun gane ai, har dai project ya samu wayannan update din. Amma bari mu apply ne wancan analysis kamar yadda muka saba yau. Wasu ku duba nan gurin ku gani, za ku ga, kun gani, za ku ga ainihin order book da babu wani haram bell a ciki kenan. Kun gani, ku ga seller a nan kaca-kaca, baya yan kaɗan. So kun ga wannan shine ainihin order book din project mai kyau. So haka idan muka zo za ku gashi na ya samu score 99% score din shi. So definitely wannan ba ma sai mun tsawaita ba, project ne mai kyau, har ya ɗauki wani over 30 million market cap. So kawai dai mu dan duba active community, kamar san yana da community ma ko ba mu duba ba. So amma at least dai za mu dan duba saboda wajen human project fundamental analysis, don mu kalli me ya zo da shi. So kamar yadda kuke gani, a ce ka shigo Twitter handle na project, kamar yadda sha faɗa muku, za ku duba na farko, ku dan duba yaushe aka yi joining din Twitter handle din. So kun ga wannan project ne da aka yi joining din Twitter handle din tun 2022. To ba wannan ba matsala ba ne. Babbar matsalar shine ka duba active, ga nan posting din da aka yi 411. So tana iya yiwuwa yanzu wannan project din gaskiya da asali Twitter handle nan ba don project ɗin nan aka abu ɗinta ba, sai dai ba mu sani ba. Akwai project kun san da suke ɗaukar shekara 3 suna building kafin su launching. So kawai abin da zai sa mu yarda da wannan followers din nashi shine mu kalle su suna engaging mu posting din project din. So idan muka duba, za ga wannan ya samu mutum 111,000 sun yi viewing din wannan posting da suka 12, 14 February, za su kwana 5 da ya wuce. Ga wani posting da suka yi ma 3 hours, gashi nan, "Advantage and prepare for the shutdown unlike any." So GameFi ne project din, kun gane, play to earn, da kuma maybe suna da staking ma. Amma dai za mu je website din su. Kun ga wannan, okay, wannan ba posting din su bane. Come to a close, keep the security alive. So wannan project ne na GameFi. Kun san game-gamai da ake yi yanzu a duniya, da yake nan ɓangaren mu ne ba mai da hankali a kai ba. Irin kuɗin da tura suke lodawa game a yanzu, za ka sha mamaki. Mutane yanzu sai su kirkiri game wanda za su dora shi a intanet, ka ji wai bindiga da za a yi game din ma, wai ka ji mutum yana sa kuɗi yana siyan wannan bindigar. Akwai abokina da a garin nan satin da mun zauna da shi yake nuna mu wata bindiga wai da ya siya dala ₦70,000, ya sayi dala ya je sayi bindigar da ita kawai don yana buga game din da ita.
So irin wayannan game-gamen irin su ne idan aka yi game ya zama popular, sai su zo su masa cryptocurrency nasa. Kun gane? So irin wayannan su ne zaka ga coin ya zo, zaka ga ya zo a matsayin GameFi. Kaga yanayin game din nasu, kun ga tsare-tsaren game din. So idan ka duba, suna da active community, gaskiya suna da active community sosai. So kawai abin da zaka dan bincika, za mu dan koma mu leƙa project website din su. Kamar na ganin nan gudun zai zama nan shine website din su, link din website din su ne. So idan muka shiga, za mu dan jira.
Ok, so nan ga mu a website ɗinsu, wanda idan muka ɗan yi scrolling, kun gani ko? So ga yanayin game-gamen nasu. So duka play ne, play to earn. So ga ɗan abin da ya white paper su ta kunsa, mutum zai ɗan tsaya ya karanta. So suna ma da YouTube, gani, GameFi ne. Sannan suna NFT da sauransu. So ga duk wannan NFT nasu ne da tsarukan game-gamen nasu. So get in touch, ga inda mutum zai sa information ɗinsu don ya tuntube su akan wani abu haka na shawara ko wani project da kake so a sa akan a cikin game din da sauransu, za ka yi submitting a nan gudun, sun baka dama da sauransu. So wannan project ne, gashi nan GameFi ne. So amma gaskiya market cap din shi ta tafiyan da gaskiya ba za mu ce za mu sai wannan project din ba, domin har yanzu ni ban kalli wani sabon abu da za mu abin. Suna da staking ma, kun gani? Okay, suna da staking. Bari mu taɓa mu kalli APY din nasu. Kun gani ko? Akan Unicrypt dama ainihin muka samu shi. To a can za ka je ka yi connecting wallet ɗinka in ka sai coin ɗinka, staking ɗin shi. Ok, ga dashboard ɗinsu a Unicrypt. So suna ba da APY APR ɗin 31% jar kumban nan. So 31% suke ba da APR ɗinsu. Gashi nan kuma an samu mutum 90 da suka staking ɗin project coin ɗinsu. So ok, har yanzu ana subscription. So mutum da yin subscription in 5 days subscription ɗin zai kare nan da kwana 5. So that's mean kamar staking ɗin masu yi limiting ɗin shi kenan. So ba kowa ne zai samu ba. Idan har ya wuce wannan lokacin, za su daina ba da daman wannan staking din. So kaga idan kana da yanzu coin din a wallet ɗin ka, sai za ka yi connecting da wallet ɗinka da Unicrypt nan, sai ka saka adadin da kake so ka yi wannan staking din, su dinga baka wannan APR din. So wannan a taƙaice kenan. Za ku ga cewa ko wancan analysis mun yi wa project ɗin nan ba, na riga na san project ne kawai mai kyau, amma ba wai project ne da na gaina da wata future da zan siye shi ne holding ba. Kun gane ai? Saboda ban ga wani sabon abu a cikin shi ba. Akwai har kullum muna bincika token, mu fundamentalist, muna duba mai project ya zo da shi sabo wanda zai ɗau hankalin mutane.
Kamar misali yanzu wannan coin da nake ce muku mining din shi na HOT, wanda za ku ga HOT sun zo da wani tsari na wallet ɗinsu, wanda za ku ga wallet ɗinsu yanzu kana iya connecting ɗinta da central exchange, wanda one touch kawai za ka yi ka ɗauko coin ɗinka daga cikin exchanger ka dawo da shi decentralized wallet. Za ka ga wannan feature ɗinsu suka fara zuwa da ita. So sabanin sauran irin tsoffin decentralized wallet da muke da su, za ga su ma duk sun fara wannan update din, amma kuma su suka kawo wannan feature din na irin in kana da kuɗi a exchanger sai ka je ka yi OTP, ka yi YY kafin ka kawo shi. Kaga sun kawo mutane wani sauƙi, wanda definitely kuma in dai team suna da capacity na iya kawo irin wani abubuwan, to dole ne project ɗinsu in dai suka sa shi a gaba za su kawo abin da dole zai ɗaga shi zuwa gaba. So muna considering da irin wayannan team ɗin ne. So at always mukan fi son mu kalli team sun kawo sabon abu a cikin tafiyar nan wanda ba mu saba ganin shi ba ko kuma baya nan, saboda idan suka kawo abun zai iya daga darajar project din, at the same time kuma zai su iya kawo wani abu bayan wannan. So bari mu buɗe wannan coin din, shi ma an yi locking din shi in a 139K. Bari mu fara duba chart. So kamar yadda nake duba wannan, kun gane, duk project din da kuka kalla mun sake danna, wannan yayi dumping amma an sake siyan shi. So za mu dan zurfafa bincike akan shi don mu dan gane me yake tafiya akan project din. Ok, so kusa abin da na gani a nan, gaskiya na kalli wani good entry a gurin nan. Ma'ana idan project din ya zama yana da background mai kyau, to wannan kusan guri ne mai kyau na shiga, don wani liquidity da yake kai gaba ɗaya market cap ma bata ninka shi sau uku ba.
So definitely wancan analysis zai tabbatar mana coin ɗin yana da kyau ko ba shi da kyau. So amma matakar gashi dai ba su saka Twitter da YY ɗin shi ba, ba su update sun ɗora ba. So da haka yanzu za mu yi wancan analysis kan shi. Idan ya tsallake wancan analysis ɗin, so ta iya yiwa project ɗin ya zama yana da kyau. So ga DEX score ɗin shi, ga kuma order book. Mu kuma mu ga order book. Order book nan. Okay, so order book ɗin shi like is good, kaman babu wani hayaniya sosai a order book ɗin. Mun gani kuma yana ɗan tafiya, akwai multiple wallet da suka yi selling kuma different. So ba shi da matsala ta magana order book. Idan muka sake saukowa ƙasa, shi ya samu score a community, ya samu voting har 23 sun yi vote ɗin shi is good. So za mu sake bincike lalle akan project ɗin nan. So amma yanzu ina za mu abu nan? So full nan wani sa'in na buɗe ta ba ta nan dina akan wayana ne wani sa'in, so tana bani matsala, amma bari mu buɗe. Kuma sometimes za ka samu token ba a ɗora information akan ta, ɗaɗɗaya ne za ka samu token ɗin da take da information ɗinsu. Shi yasa ban cika abin ɗinta ba, nake ignoring ɗinta. So wannan ɗin ma dai gashi na watakila ba za ka sami information ɗin shi akan ta ba. Ta da searching na banza. To kun ga na tsayar da bidiyo kusan minti guda, amma searching da still take mun. So zan koma kawai ɗauki contract address ɗin coin in tafi kan su Gecko Terminal. So ban tsaya da ɓata min lokaci ba, zan je ɗau contract address ɗin shi, je in duba sauran security checkers da nake da su ko da yadda da su. So ga nan gurin copying na contract address akan DEXTools. Kun gane a idan ka zo kan DEXTools, ga contract address ɗin coin nan inda ka kwafa, gashi nan. So idan ka taɓa nan gurin, ka akwai copying ɗin shi. So yanzu bari koma kan Gecko Terminal. Ok, kamar ga abin ɗin ta nan. So idan na zo na hau kan Gecko Terminal, zan yi pasting ɗin abin ɗin shi. Ok, so ga liquidity shi, ga market cap ɗin shi nan, ga sunan shi B1 coin sunan shi. So bari duba security. So GoPlus ta ce yana da 7 issues, so which is tax, ga tax, yana da 5% tax, sannan kuma yana da anti-whale, anti-whale modifiable, akwai blacklisting function a kan shi. Okay, creator balance 11 million. Okay, creator percentage 11%. Gaskiya shi yasa project din ba zai je ko ina ba. Owner balance, kai, owner balance 11, ba wanda zai siya project. Tax modifiable. Okay, so wannan kawai bari mu ɗan sake duba nan. Anti-whale, blacklisting, kamar yadda wancan kaga nan masu ma sun ba mu percentage na owner din is 11 shi kadai. So bari mu duba ina ga kuma top 10 holders, su kuma fa nawa suke holding? So gaskiya wannan ba wani tsawaita abin da zamu yi, ba zai yi owner shi kadai ya holding din 11% ba. Za a samu top 10, top 5 ko top 10. Yanzu wannan shi dai kai trading din degen da shi kawai. Kun gane ai, ba zai yi ka ce za ka yi holding din wannan token din ba. Kar ka yadda ko da wasa ka ce za ka yi holding din shi, at any moment za su yi dumping. So a hankali dai za mu bi. Don haka dole ne idan mutum ya zo bincike. Yanzu bari mu koma kan abi.ai, wanda ita ma idan ka rasa project akan wannan, za ka iya zuwa kan wannan. Kun gane ai, saboda dukkan su guri ne da ake so ka ce idan ka ya buɗe da bincika. So idan ku zo ga wasu project na suna ta wuta a kanta, ga wani project na Sora, ga kuma Baby Sora, muna ga duka suna wuta. So bari mu fara duba shi Sora ɗin kafin mu je baby nashi. So bari mu taɓa shi. Market cap 159K. Sannan bari mu dawo da shi 1 hour time frame, mu kalli awan shi nawa da shiga kasuwa. Ok, sashi a 2 hour. So za mu iya cewa gaba ɗaya bai fi wajen awa 8.
Ko 10 haka ba. So idan muka yi ƙasa, kamar yadda muka saba, za mu duba abunan intro. Ko da yake bari mu duba da security, sai mu taɓa nan gurin, mu taɓa nan gurin, ya kai mu cikin checkers ɗinsu. So mu kalli abin da yake ɗauke da smart contract ɗin shi. So ba shi da warning, ba danger, ba unknown, sai dai akwai sell tax da abunan. Sannan bari mu buɗe nan gurin mu karasa fahimtar abin da shafi. Ok, so that's 380 trillion. An tura shi black hole, an yi burning din 90% na coin, sannan 2% a PancakeSwap, sai sauran top holder 0.7%. Kai, akwai fully decentralized a nan gurin. Haka ake son kaga project ba shi da masu riƙe shi sosai a top abin din shi. Idan muka zo nan, sai mu duba locking liquidity shi, for a how many years aka yi. So gashi sun ce lock date, an yi locking din shi 18 ga watan biyu nan. So za a yi unlocking din shi kuma ran 1 ga watan biyar 2024. That's mean shekara wata 3 kenan. To 3 month kan project din 3 month kan ba sai na ƙara maka bayani ba, ka riga ka sani. 3 months suka yi locking liquidity su. Bari mu shiga intro ɗin nan don mu dan kara kallon bayanan. Sora is a cryptocurrency with the theme of video generation model. It aims to pay tribute to Sora as the world first video generation model or made the kai rabu da su. Wannan wani application ne, video generation, su ce kuma su ne first wala. So ganan inda zaka je ka ga Twitter shi, sai ka dan laika ka ga community shi akan Twitter, ga ya yanayin active din shi da mutane, a irin following suke. Sannan an yi posting, mai mutane suke cewa kasan posting din shi. So gaskiya follower ma na rena su, 60 followers 2010. Wannan tsohon Twitter handle masu kawo suka ɗaura project din akai. To ga shi dai wannan 11 hours da yi Sora is crypto da YY ɗinsu. So kaga ba community, mutum 250 kawai suka yi kalli, mutum ɗaya ne retweeting. Ƙarshe ma dev ne ya retweeting da wata wayan shi 5 hours da wannan posting din. So gaskiya ba community. So kar ka zo ka ga project yana da Twitter kawai ka duba kan yana da community ko bai da shi. Kaga wannan ba wani community. Haka bara mu saurari project din da mutane ba su san shi ba. So shine gaskiyar magana. Sannan kuma abin da ya zo da shi din, gashi nan wani bidiyo, wani application nasu ne na video generation. So wannan kaga duk ba sabon abu ba ne gaskiya, za mu ce za mu tsawaita kanmu a kai. So ire-iren wayannan project din da ka zo ka kalli suna trending a irin wayannan gurin, so definitely za ka yi musu on-chain analysis, sannan ka musu fundamental. Wani project din wallahi da ka fara fundamental, kun ga wani har ya kai 1.2 million market cap. So bari mu dan duba mu kalla me ya ba shi damar tashi har ya kai wancan matakin. Kaga yana da less security, za ku ga 20% ne ma, dan wasu ƙananan security. Kun gani, is good. So project din gashi abi.ai ta ba shi abu ne, su ba shi da matsala, sai dai sell tax din shi har 6%. So ga top holder, okay, 1%, 1%. Wannan is not problem. Bari mu duba liquidity lock. An yi locking din shi 18 ga watan biyun nan 2024, sannan za a yi locking din shi 21 ga watan 8. Wannan kaga locking din su gaba ɗaya 6 months ne. In 6 months suka yi locking din su. Shine total supply din coin din kuma gashi nan kamar like miliyan 100 ne ko 100,000 ne. So bari mu dan koma duba intro din shi mu ga menene abin da project din ya abu nan. Unless the savage introducing Baby Troll, where adorableness meets for season in crypto. Babu wani use case, babu wani use case malam. Kawai backing ya sha, mutane suka yi ta kwasarsa har ya tafi wannan tafiyar. Ka san marketing shine shitcoin. Idan har shitcoin yana da marketing, yana ya samu developer masu marketing wanda suke backing, to zai abin da zai yi. Amma in ka zo ka duba, za ka ba shi da wani abin da za ka duba. So idan ka duba ga 4 hours, abin da ɗinsu 700 and something. So yanzu wannan project ɗin kaga ba wani community shi ɗin ma fa, kun gani, just ba wani community. A ce 5000, a ce in kuka yi posting, kai, rabu da su. So dan kwanda ma wannan ma wani ne ya musu backing, kun gani.
So wannan ba wani project bane da zaka je ka siya ka rike, kun gane? So project masu community, so shi muke dubawa yayin da zamu ba mutum na holding, sannan suna da less security issues, kun gane ai? So wannan shine a takaice. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ana fahimtar abubuwan da muke a wannan bidiyon. So wannan shine tsarin yadda muke bi wajen yin on-chain analysis da kuma fundamental analysis. So insha Allah a next video zan mana video directly akan project masu kyau, abubuwan da yake ɗauke a kansu. Yanzu mu ɗauki wannan Punk ɗin nan, kamar shine Punk na kan Solana nan ko? So za ku ga yadda haka yana da 25 million market cap. Idan ka zo nan gurin, za ka kalli yana da less security abu nan. Idan muka duba introduction din shi, so gashi nan, is introduction information is missing for run users. Ba su sa information din shi a nan ba. Mutum zai iya zuwa kan irin su Screener ya duba da sauransu. So wani.